What's the difference between "I used to" and "I'm used to"? Menene bambancin "I used to" da kuma "I'm used to"? "I used to" is a verb and it signifies that something happened in the past but not anymore. Ma'ana tana nufin cewa wani abu ya faru a baya amma yanzu baya faruwa. For example, you can say, "I used to smoke a cigarette." Da nakan sha sigari. I used to live in Jigawa. Da nakan zauna a Jigawa. I used to play football. Da nakan buga ƙwallon ƙafa. Amma yanzu bana bugawa kenan, amma da ina yi. "I'm used to", on the other hand, means familiar with or accustomed to. A ɗaya ɓangaren kuma, "I'm used to" tana nufin yin sabo da abu. Misali, za ka iya cewa, "I'm used to getting up earlier." Na saba da tashi da wuri. I'm not used to driving this car yet. I'm not used to driving this car yet. Har yanzu ban saba da tuƙa wannan motar ba. I'm used to this hot weather. I'm used to this hot weather. Wato na saba da wannan yanayin zafin. Write your own example in the comment.